Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nihat ta katse wayar, daidai nan ta ji Husna ta yi wani ƙara, ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakin. Tana fita falo, Khalil na shiga kicin ɗin, ita ma ta nufi kicin ɗin da sauri. Husna ce ta yi zaman dirshan a kicin ɗin da ke malale da ruwa, gaba ɗaya ta jiƙe jagab daga saman cikinta har zuwa ƙafafuwanta. Ta warware hannu ta rintse ido cikin ɗaga murya tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo na shiga uku na lalace, gaba ɗaya na ƙone a jiki, don Allah a kawo min agajin gaggawa." Daga gefenta tukunya ce ɗauke da ruwan zafi a ajiye. Khalil ya shiga kicin ɗin da sauri ya ce, "Me ya faru haka?" Ta buɗe ido ta fashe da matsanancin kuka tana kallonsa ta ce, "Don Allah ka taimake ni, wallahi ruwa mai uban zafi ya kwaro mini gaba ɗaya tun daga cikina har ƙafa. Taliya na je zan zuba ruwan ya kifo min, don Allah ka kawo min agaji har jikina ya toye." Da mamaki Khalil ke kallonta, kuka kawai take tana jijjige ƙafarta da hannu tana cewa, "Wayyo Allah na, wallahi ruwan ya tafasa sosai, don Allah a taimake ni, duk raɗaɗi jikina yake min." Khalil ya ma ƙofar kicin ɗin kallon ƙasa ƙasa, jin ƙanshin Nihad ya ganta tsaye bakin ƙofar. Bai yarda ya kalli fuskar ta ba, ya kashe gas ɗin ya ƙarasa kusa da Husna ya miƙa mata hannu ya ce, "Taso." Karab ta cafke hannunsa ya ɗago ta ta miƙe tana ƙara sautin ihunta tana cewa, "Wayyo mamata, wayyo zafi, na shiga uku, me za a shafa min ya daina min wannan raɗaɗin da nake ji?" Hanyar ƙofar kicin ɗin ya nufa da ita, still ya ƙi kallon Nihad. Ita kanta Husna ba ta kalli Nihad ba, sai gunjin kuka take tana jijjiga kai tana yi tana rantsa ido. Ganin Nihad ta ƙi matsawa daga ƙofar kicin ɗin, Khalil ya ɗago kai a karo na farko ya kalle ta. Rungume hannu ta yi tana kallon su ya ce, "Matsa a hanya." Ta zabga masa wani harara ta juya da sauri ta bar wajen ta wuce ɗakinta. Husna ta bi Nihad da kallon gefen ido tana cewa, "Don Allah a taimake ni kar jikina ya kwaile, in ma asibiti ne mu je." Sai kuma ta zama hannunta daga nashi ta yi ɗaiɗaya a ƙasa ta kwanta tana birgima tana kuka. Ɗakinsa ya nufa ta bi shi da kallo, sai gashi ya fito da makullin mota yana kallon ta ya ce, "Mu tafi asibitin." Tana girgiza kai cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya tashi ba." Ya ce, "To kira ƙawarki." Daga haka ya fita ya je parking space ya tada mota. Miƙewa Husna tai tana gunjin kuka ta tattale hannu ta bi bayansa. Tuni ta isa gun motar tana cewa, "Don girman Allah mu yi mu tafi asibiti kar na mutu, ko na zugi yake min." Ya buɗe mata back seat ta shige ciki. Tun da ya tada motar Nihad ta fito falo ta tsaya jikin window tana kallon su. Sai da ya buɗe gate ta ga ya dawo zai shiga motar kawai ta fito ta nufi front seat ta shiga ta kulle. Ya buɗe mota mazaunin direba yana kallon ta da kyau ya ce, "Ina zaki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Asibitin da za ku." Ya kalle ta daga sama har ƙasa ya ce, "Ok, haka za ki je asibitin kenan?" Fuska ɗaure ta ce, "Sai ka jira in ɗauko mayafina." Daga haka ta fice daga motar da Husna ta cika da ihu kamar wacce ake gunduwa-gunduwa da namanta. Tana ganin Nihad ta sauka ta ce, Dan ya Rasulullahi ka ja motar mu tafi kar a rasa fatar jikina, wallahi jin jikina nake kamar ba nawa ba. Har fata na ya ƙarasa zagwanyewa." Bai ce mata komai ba ya shiga motar amma bai ja motar ba. Sai ga Nihad sanye da hijab ta shige gaban motar. Ya ja motar suka fita gidan ya sauka ya kulle gate. Wani asibiti da babu nisa daga unguwarsu ya kai ta. Duk nurses suka tattaso da sauri saboda tun daga gate ihun Husna ya cika asibitin. Nurse ɗaya na kallon Khalil ta ce, "Me ya same ta?" Khalil ya koma gefe ya tsaya ya ce, "Wai ƙonewa ta yi." Nan aka shiga da ita emergency aka ɗau scissors aka fara ɓarke riga da wandon jikinta. Nihad dai tana reception ɗin hotel ɗin ta zauna, babu wanda zai ce tare suke Khalil kuma na ƙofar shiga reception ɗin ya jingina da bango ya rungume hannunsa. Wani ihu Husna ta sakar ma nurses da dakta ɗin ta ce, "Don Allah a kira min yayana ya zo, ƙila mutuwa zan yi. A kira shi ya zo kusa da ni." Wata nas ta fita ta kira Khalil yana kallon ta ya ce, "Me zan yi a can ɗin?" Raiba ce nas ɗin ta ce, "Haba bawan Allah, ko da baka san ta ba ta buƙaci ka je, ai ko don saboda condition ɗin da take ciki za ka je, wai ko ba matarka ba ce." Daga haka ta juya ta koma emergency ward ɗin. Khalil ya bi ta da kallo kafin ya shiga asibitin ya bi bayanta. Nihad ta bi shi da wani kallo bai ma san tana yi ba. Yana tsaye bakin ƙofar ward ɗin Husna ta hango shi ta dinga miƙo masa hannu wai ya zo ya cece ta kar ta mutu. Likitan da nas dai sun gama ɓarke kayanta da scissors suna neman inda ta ƙone. Can likita ya kalli Khalil da yake ƙarasawa ciki ya ce, "Wani irin ruwa ne ya zubar mata?" Khalil ya buɗe ido ya ce, "Ban sani ba fa. Ko kafin na fito ruwan ya gama kwarewa a jikinta." Nas ɗin na kallon ta ta ce, "Ruwan zafi ne ko dai ruwan ɗumi?" Husna ta haɗe rai ta ce, "Ban gane ruwan ɗumi ba. Shar zan ma kaina ina ne in ce ruwan zafi ya zubar min a jiki ko bai zuba ba. Kawai da ya dama fata iri-iri ce, amma Allah kaɗai ya san zugi da raɗaɗin da nake ji yanzu haka. Har cikin raina nake jin wannan azabar." Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka. Likitan ya cire safa hannunsa ya ce, "Nurse, ki ba su magunguna." Yana kaiwa nan ya fice daga ward ɗin. Nan nurse ta fito reception. Ta haɗa magunguna ta dawo ta miƙa wa Khalil bill ɗin 15,000. Amsa ya fiddo ATM card ɗin shi ya miƙa ma nurse ɗin. Daga baya ta sake dawowa ta buƙaci PIN ɗinsa sannan ta juya. Husna dai sai gunjin kuka take tana kallon shi. Wata nas da ke mayar da kayan a jikin su mazauninsu ta ce, "Anty nurse, babu wani abu da za a shafa min?" Nas ɗin ta ce, "An rubuta miki maganin da za ki sha. Allah ya sauwaƙe." Daga haka ta fita. Nas ɗin ta kawo ma Khalil magungunan tana kallon Husna ta ce, "Allah ya kiyaye gaba. Za ku iya tafiya yanzu. Ga magunguna da prescription a jiki." Daga haka ta juya ta bar wajen. Khalil ya daga kai ya kalli Husna, share hawayenta ta yi ta sako daga kan gadon da take a hankali kamar mai gudun kar ta fama wani ciwo a jikinta don sun yayyaga mata kayanta. Wandon ne kawai ba su ƙarasa ba amma daga saman cikinta duk a buɗe yake. Khalil zai juya ya bar wajen cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya tafiya ba, ko ni ce ka turo ta kama min hannu." Har ya fara tafiya sai kuma ya dawo da sauri ya ƙaraso. Sai kuma ta dawo da sauri ta ƙaraso kusa da shi ta kama hannunsa. Ya dake ya fara tafiya tana ɗingishi tana bin sa har suka fito reception ɗin. Har suka isa mota Husna ta shiga baya ta zauna, Nihad bata fito ba. Khalil na tsaye jikin motar kusan minti 5. Ganin bata fito ba still ya koma reception ɗin, haɗe rai ya ce, "Malama, ke muke jira." Ko kallonsa bata yi ba ta tsira ma tibin da ke aiki a reception ɗin ido. Ya ce, "Okay, ga kuɗin mota, duk sanda kika gama zaman naki kya dawo gida." Ya ciro 500 ya mika mata. Zuwa lokacin nurses ɗin sun fara kuskus ko kishiya da kishiya ne. Can ta miƙe ta fice daga reception ɗin fuskar ta a ɗaure. Juyawa ya bi bayan ta sai ya ga ta buɗe front seat ta shiga. Ya shiga motar shi ma suka bar asibitin. Suna hawa saman titi Nihad ta ce, "Hostel za ki ko ina?" Husna ta ce, "Wallahi kin bani mamaki Nihad. Har in ƙone a gidanki amma ki kasa buɗan baki ki man sannu. Sai yanzu ki wani buɗe baki ki ce hostel za a kai ni ko ina." Nihad ta ce, "Saboda ai sai da na ce ki bari in dafa kika ƙi. Yanzu idan wani abu da ya fi wannan ya same ki su Momi da Abbas suka ji bayan sun hana in kawo kowa gidan fa. Me yake so in gaya wa iyayena? Ni yanzu dai hostel za a kai ki ko ina, kin dai ga dare ya yi." Khalil ya ce, "Kin san dare ya yi kike kira mata hostel yanzu? Ba kwana ta zo ta miki ba dama?" Nihad ta wani jefa masa kallo ta ce, "Ni bata ce min za ta kwana ba. Salon mu koma gida wani abu wanda ya fi wannan ya same ta in shiga uku. Kawai ta koma hostel ko gobe sai in kai mata jakarta can ɗin." Kallon Nihad kawai Khalil ke yi. Husna ta ce, To ba zan wani je hostel ba, jakana na gidanki kuma ID card ɗina na ciki. Kuma ai soyayya ce ta sa na zo gidanki ba wani abu ba. Me yasa Snap da Zuli ba su zo ba? Amma ba komai. Na gode da wulaƙancin da kika min. Khalil da ya nufi hanyar gida bayan ya shiga ciki ya yi fakin. Nihad ta buɗe motar ta sauka ta wuce ciki. Husna ta sauka ita ma ta shiga gidan, Khalil ya bi su da kallo. Jingina ya da motar ta taɓe baki. Husna na shiga ɗakin Nihad ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ban taɓa tsammanin za ki min haka ba. Idan wani ne ya gaya min za ki min haka, wallahi ko kaɗan ba zan yadda ba. Saboda wannan direban ya taimake ni ya kai ni asibiti ke jin haushi, Nihad." Nihad ta ce, "Ya ba zan ji haushi ba, mutumin da ko magana ba na yi masa. Za ki ja min raini a wajensa ya zata ya yi mana wata alfarma ne. Kawai ni dai ban ji daɗin abin da kika yi mana ba. Ai da kirawo ni kika yi na fita waje na nemo taimako akan wannan yaron da kika kula. Yaron da ya tsane ni ni ma na tsane shi. Shi ne har za ki yarda ya wani kai ki asibiti." Husna ta ce, "To idan mutum na cikin azaba ai baya tunanin komai. Kawai burinsa a fitar da shi daga azabar da yake ciki. To a halin da na tsinci kaina kenan. Amma ni kaina ina ni ina wani direban can." Nihad bata sake cewa komai ba. Husna ta ce, "Shikenan, tunda har kika kore ni bari in yi tafiya ta ko hostel ne in kwana. Don a hostel na riga na ce musu ba zan dawo yau ba." Nihad ta ce, "Ni fa ban ce kar ki kwana ba, kawai haushin yaron can ne ya sa na ce a kai ki hostel." Tana kaiwa nan ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta ce, "Bari in dafa mana spaghetti ɗin yanzu. Daga can zan gyara kicin ɗin." Tana faɗin haka ta fita falo ta wuce kicin, tsaye ta ga Khalil yana ƙoƙarin mopping ɗin kicin ɗin. Ta wani haɗe rai yana ganin ta ya ajiye mopar ya fice daga kicin ɗin ya shiga ɗakinsa. Bayan 'yan mintuna da fitar Nihad, Husna ta leƙo daga ɗakin tana leƙen falo amma bata ga Khalil a ciki ba. Komawa ta yi ɗakin ta cire yagaggen wandon jikinta da riga ya rage. Daga ita sai brassiere da skin tight, ta ɗau after dress ɗinta ta saka. Ta ɓalle zip ɗin sannan ta fito ta tafi. Ta tafi. Sakan 10 tana kallon ƙofar da take tunanin ɗakinsa ne sai kuma ta murɗa. Ɗago kai yayi suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai ta shiga ɗakin ta tura ƙofar, tana tsaye bakin ƙofar ta ce, "Dama na ce bari in zo in maka godiyar ɗawainiyar da kai da ni. Allah ya saka da alkhairi. Kuma don Allah abin da ya faru kwanaki ina sake neman yafiyarka don wancan ranar baka ce min komai ba da na baka haƙuri." Kallonta kawai Khalil yake, can ya ajiye lemon kwalin da ke hannunsa ya ce, "Okay, ƙawarki ce ta aiko ki ki bani haƙuri kenan?" Husna ta zaro ido ta cewa, "Ai inda muka bambanta da ita kenan, da ita ce ba za ta taɓa baka haƙuri ba. Ka san ta da taurin kai da kafiya, yanzu ma ba ta san na shigo nan ba da ba za ta bari ba. Amma ka sani wallahi tun da muka maka wannan rashin kirkin ba na samun natsuwa saboda ba halina ba ne." Ya ce, "Okay, ai na zata duk da kuke sata a hanyar wulaƙanta. Ai na zata duk ku kuke sata a hanyar wulaƙanta talakawa." Husna ta dafe ƙirji ta ƙarasa cikin ɗakin ta cewa halin kishiyar mamanta ne ta ɗauko. Ka san duk abin da ta sa ta ta yi shi take yi, amma ba su san da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su ba. Ka gani nan babana yalo yake siyarwa a kawo Kaduna. Ni ba 'yar kowa ba ce, shi ya sa na san mutuncin ɗan adam. Khalil ya ce, "Okay, ai ina ce 'yar Kano ce." Husna ta yi wani dariya tana jujjuya ido ta ce, "Wallahi 'yar Kaduna ce ni gaba da baya. Zuli da Naf ne 'yan Kano." Ya ce, "To na ga makarantar taki ta masu kuɗi ce." Husna ta ce, "Eh wallahi wani saurayina ne ya biya min tun daga level 1 har ƙarshe. Wata ƙawarmu Zuli ma saurayinta ke biya mata. Naf ce dai iyayenta ke biya mata don su masu kuɗi ne." Khalil ya gyaɗa kai ya ce, "Allah sarki." Husna ta zauna gefen gadon ta ce, "Amma ina jiye maka zama gida ɗaya da Nihad Yadda ba ta ƙaunar ka ta tsane ka, kullum a makaranta cikin tsine maka take, wai kana matsayin direba kana nuna mata isa. Bayan an yi auren nan har da ikirarin sai ta kashe ka. Nan kuwa kai jihadi kai. Hala ba ka hawa social media ko? Ina nufin ba ka da babbar waya ko? Ya girgiza kai ya ce ba ni da shi. Husna ta gyaɗa kai ta ce Allah sarki, kawai dai ka saka ido sosai kada ƙiyayya ya je ya kai ta ga aikata abin da ba shi kenan ba. Insha Allah in zan sake dawowa na yi maka alƙawarin babbar waya. Khalil ya ce to na gode, amma ƙawar taki ba ta da saurayi ne? Husna ta riƙe ba ta ce ita kuwa take da saurayi wanda ita ta maƙale masa ba shi ba. Kana jin General Jikamshi? Khalil ya ce eh na san shi, ko ba wani babban soja ba. Husna ta dafa ƙafarsa cike da kisa ta ce yauwa to shi fa ɗansa ƙwaya ɗaya take so kamar ta kashe kanta. Tun yana basar da ita har dai bai san sanda suka ni ma ban san sanda suka ɗinke ba. Mu dai mun fi zargin bashi kanta ta yi. Don kawai lokaci ɗaya muka ga ya fara kiranta ba ƙaƙƙautawa a maimakon ita da ke yawan kiransa. Khalil ya sauke idonsa ƙasa daga kallon da yake ma Husna. Husna ta ce, kuma fa duk wannan abun sau ɗaya da ya zo wajenta a nan Kano suka haɗu a wani waje, kamar dai kar su haɗu shi kenan ya maƙale mata. Ka san mu mata idan muna son abu babu abin da ba za mu yi a kan abun ba. To tun dai daga sannan ya fara kula ta sosai, kuma karkace fa yanzu yana zuwa gidansa asan duk zuwan da yake yi wajen ta nan Kano sai dai su haɗu a wani waje su yi ni sannan ya yi tafiyarsa. To kwanaki can ban sanya aka yi ba ya je gidansu wai zai tura iyayensa. Mu dai ko gaya mana ba ta yi ba gaskiya sai daga baya. Ai ko muna ta murna za mu haɗe da 'ya'yan manya mu ma a dama da mu tunda abokanansa da 'ya'yan manyan ƙasar nan ne. Kawai sai ga bidiyon tsiraicinta ya bazu a duniya. Ni takaici na ɗaya da ba a bari sai da muka haɗu da abokansa ba. Har yau mun rasa ta ina bidiyon nan ya fita. Muna dai tunanin garin yawace-yawacenta ne aka mata bidiyon nan. Khalil bai kuma cewa komai ba lokaci ɗaya kuma duk mood ɗinsa ya canja. Husna ta shafa ƙafarsa a hankali tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, sai ka ji babu daɗi a ce bidiyon tsiraicin wacce aka aura maka na ta yawo a duniya ko? A ranka kana tunanin an cuce ka ko? Kallonta Khalil ya tana murmushi ta janye hannunta a hankali ta ce to na gode, bari in je in yi wanka. Daga haka ta miƙe tana juya manyan mazaunanta ta nufi ƙofa. Tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai har ta fita ɗakin. Karo ta kusa ci da Nihad, Nihad ta tsaya tana kallonta daga sama har ƙasa. Husna ta ce, ke ya ce min maganin na wajenki kuma ni ban gan shi a ɗakinki ba. Can ƙasa ƙasa Nihad ta ce baya wajena. Daga haka ta shige ɗakinta. Husna ta tafi falo ta ɗau magungunan nata ta dawo ɗakin Nihad. Nihad dai tana zaune a gefen gado. Husna ta ce, wai taliyar ba ta yi ba ne Nihad? Sai a sannan Nihad ta kalle ta ta ce mu je mu duba. Husna ta ce okay. Daga haka ta miƙe ta fita. Nihad ta tashi ta bi bayanta. Tana tsaye a falo har Husna ta shiga kicin a hankali ta buɗe ƙofar ɗakinsa ta leƙa ta ga baya ciki. Ta kalli ƙofar banɗaki sai kuma ta kulle ƙofar ɗakin. Hanyar fita ta kalla ba ta ga takalminsa ba ta ƙarasa jikin windo ta tsaya ta buɗe labulen a hankali tana leƙen wajen. Yana tsaye balkoni ya rungume hannunsa can ta ga ya nufi dakalin da yake son zama ya zauna. Kana ganin shi ka san gaba ɗaya a cikin fushi yake. Husna ta fito daga kicin ta ce me yake nema a waje? Nihad ta ce ba komai. Kin zubo taliyar? Husna ta ce eh na zuba. Ashe har kin sauke. Nihad ta ce to ɗauko mu je ɗaki. Husna ta koma ta ɗauko suka wuce ɗaki bayan sun gama cin abincin. Nihad ta fitar da kwanukan ta sake leƙa waje. Ta ga har sannan Khalil na zaune inda yake kallo yana kallon can. Kafin Nihad ta dawo suna ta jawo jakarta ta fito da kayan mayenta ta sha sannan ta mayar da jakar ta ajiye ta kwanta.
Nihad na dawowa ɗakin ta zauna gefen gado tana son shiga banɗaki ta yi wanka, amma ta kasa tashi. Wajen ƙarfe 11:30 Husna ta miƙe, Nihad na kallon ta ta ce, "Na zaki?" Husna ta ce, "Ruwa zan ɗauko a kicin." Nihad ta ɗauko wani bottle water da ke ɗaya side ɗin gadon ta miƙa mata. Husna ta amsa ta koma ta zauna tana sauke numfashi a hankali. Ita fa dama kwana 2 duk samarin nata ba sa Kano gaba ɗaya, a takure take dama. Daga ƙarshe dai Husna ta kwanta ta kulle ido duk da ba bacci ta yi ba. Wajen ƙarfe 12:30 Nihad ta miƙe da kwancen da take ta nufi ƙofa ta samu kulli sannan ta ciro. Da mamaki Husna ta miƙe zaune tana kallon ta ta ce, "Me yasa za ki kulle mu har da cire mukulli, Nihad?" Nihad ta ce, "Saboda duk dare haka nake yi dama." Husna bata kuma cewa komai ba, ta kwaɓa baki ta koma ta kwanta. Nihad ta saka mukullin cikin filo ta kwanta a kai. Washe gari.